Wato wanda ya fara yin wannan bikin maulidi kamar yadda ake yi ɗinnan a siga ta yanzu, a tara mutane a riƙa yin bayani akan abin da ya shafi ma'aiki, kamar mu'jizozinsa, siffofinsa, halayyarsa, abubuwan da ya faru a lokacin da aka haife shi da sauransu. Wato wanda ya fara shine sarkin Irbil. Irbil tana cikin ƙasar Iraki ta yanzu. Ya fara ne hijira na da shekara 604. To tun da bana muna cikin hijira 1446, wato yau shekara 842 kenan da farawa. Saboda haka maulidi na bana na hijira 1446 shine maulidi na 843. Sannan kuma wanda ya fara sunan shi Muzaffaruddini, shine sarkin Irbil a wannan lokaci. Shi Muzaffaruddini nan, Ibn Kafir ya ce mutum ne malami, mutum ne adili, mutum ne mai hankali. Sannan a shekarar da ya fara ɗinnan, hijira na da shekara 604, da wani malami Ibn Dihiya ya rubuta masa abin da ya shafi rayuwar ma'aiki da ƙasida wacce take yaban ma'aiki, ya haɗa gaba ɗaya, ya sanya wa ƙasida at-Tanwir fi Maulidil Bashir Nazir. Sai da ya ɗauki kuɗi saboda soyayya shiga manzon Allah, dinare 1,000, wanda yau yana daidai da naira miliyan 559,380,000, wato fiye da rabin biliyan, ya ɗauka ya ba Ibn Dihiya saboda murnarsa ga wannan littafi da aka yi masa ko wannan ƙasida da aka yi masa wacce ta shafi ma'aiki. Wato maulidi shine tunawa ta musamman domin nuna murna ga zagayewar lokacin da aka samu fiyayyen halitta manzo Allah, tsira da amince Allah su tabbata a gare shi. To, darajarsa da falalarsa ba ta da iyaka. Domin yin maulidi yana nuna wanda ya maulidin ko ya murna da zagayewar lokacin da aka samu aiki yana son ma'aiki. Saboda haka maulidi daga cikin falalarsa shine nuna soyayyar manzon Allah, tsira da mace Allah su tabbata a gare shi. Sannan kuma duk wanda ya haka ya girmama ma'aiki. Wato maulidi yana nuna soyayyar ma'aiki, girmama ma'aiki. Wato wannan alaƙar ma'aiki kenan da masu yin maulidi. Sannan kuma ga Allah subhanahu wata'ala, alaƙar da ke tsakani shine waɗanda suke yin maulidi kuma suna nuna godiya ne ga wannan irin babbar kyauta wacce darajar ta ba ta da iyaka, ita ce kyautar da Allah ya yi wa halitta, kyautar da ya ba su Annabi Muhammadu. Wato samuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babu kyautar da ta fi shi. Saboda haka duk wanda suka yi maulidi suna nuna godiya ne ga Annabi. Sannan kuma ka duba za ka ga maulidi hanya ce ta matso da ilimi kusa ga jama'a. Ba kowa ba ne Allah ya ba shi daman ya sa wannan littafi ya gama, ya sa wannan littafi har ya kai ga littafin da yake magana akan abin da ya shafi rayuwar ma'aiki don ya karanta ya koyi da shi. Amma idan mutum yana zuwa gurin maulidi, in yaro ne zai ji yadda Annabi ya yi lokacin yana yaro, kaga yaro zai yi koyi. Idan ɗan kasuwa ne zai ji yadda Annabi ya kasuwanci a gurin maulidi, kaga zai yi koyi. In jami'in tsaro ne zai ji yadda Annabi ya nuna jaramta, kaga zai yi koyi. Idan mai aure ne zai ji yadda Annabi ya zauna da matansa na aure don ya koyi. Idan maƙoci ne zai ji yadda Annabi ya zauna da maƙota don ya koyi. Idan yana cikin ƙasa irin tamu ne ko al'umma irin tamu wacce take haɗe da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a gurin maulidi wata ran zai ji an faɗi yadda Annabi ya zauna lami lafiya da waɗanda suke ba musulmi ba ya koyi. Saboda haka maulidi hanya ce ta matso da ilimi kusa ga jama'a. Sannan wajen tattalin arziki, lokacin maulidi masu sai da yadi suna yin kasuwanci, ana haɓaka kaga tattalin arzikin al'umma a lokacin maulidi. Masu sayar da dabbobi haka, sannan masu sayar da abin sha su ma suna sayar da abubuwansu, suna samun Wato ƙaruwar tattalin arziki. Masu rumfunan da ake kira kanofi suna samun bayar da kanofi a ba su kuɗi, kaga an haɓaka kasuwanci. Haka masu bayar da hayan kujeru. Saboda haka maulidi yana da falala mara iyaka. Babbar falalan maulidi shine nuna soyayya da nuna girmamawa ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa. Abin da ya kamata a yi a lokacin maulidi, na farko dai a karantar da mutane abin da ya shafi ma'aiki. Wato a karantar da mutane misali mu'jizozin ma'aiki, kususiya ta ma'aiki, falaloli da Allah ya yi wa ma'aiki, a karantar da mutane yadda Annabi ya gudanar da rayuwarsa don su yi koyi, saboda babu wanda Ƙur'ani ya ce mai koyi da shi sai manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To idan mutane ba sa jin yadda Annabi ya tafiyar da rayuwarsa, ya za a yi su koyi da shi? Sannan kuma a faranta ran mutane ta hanyar kawar musu da yunwa. Masu hali su yi abinci a rabawa mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, a raba su da matsin yunwa na wannan lokaci, a raba abubuwan sha, a yi ɗinke-ɗinke, a kai ziyara zuwa gidan bursuna, a tambaya su wane ne suke cikin wannan mummunan gida, wato gidan yari, sanadiyar an musu tara sun kasa biya, a biya musu. A kai wa mutanen da ke gidan yari abubuwa na masarufi kamar sabulai da sauransu, a ziyarci asibiti, a biya wa mutane kuɗin magani, a ba su abubuwa na abinci, a ba su abubuwa na masarufi, a raba musu kuɗi ma inda hali. Duk a nuna an muku wannan ne saboda murnar zagayowar lokacin da aka samu manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ziyartar 'yan uwa waɗanda suke nesa, a kira su a waya, a gaida su, a nuna musu cewa an yi haka ne saboda murnar zagayowar lokacin da aka samu manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Babu shakka maulidi na bana, musamman a wannan ƙasa ta mu, ya zo a cikin halin da mafi yawan mutane suna cikin ƙunci. To sai dai babu wani lokaci, babu wata al'umma, komai kuncin da ake ciki, face manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yana da masoya wanda su suna cikin wadata. So da haka waɗanda suke cikin wadata su taimakawa bayan Allah waɗanda suke cikin kunci, kamar a yi abinci a raba, a yi suturu, a biya wa mutane kuɗin magani a asibiti, a biya wa yara kuɗin makaranta musamman marayu, a ziyarci gidan yari, sannan a yi taro wanda yake na ilmantar da mutane akan abin da ya shafi ma'aiki. A halin da ake ciki yanzu, in wasu suna cikin ƙuncin rayuwa, to za ka ga cewa Allah ya horewa ma'aiki kuma masoya, komai kuncin da duniya ta shiga, su kuma suna cikin wadata. To saboda haka su masu wadata, ina maimaitawa, su taimaki bayan Allah, ba wai sai musulmi ba ma kawai, a taimaki kowa in dai bawa ne na Allah, wato halitta Allah, sanadiyar zagayowar wannan muhimmin lokaci da Allah ya ba mu kyauta wanda muhimmancin ta ba shi da iyaka, albarkar ta ba ta da iyaka, shine kyautar Sayyidina Rasulullahi. Sannan wanda yake cikin halin kunci, shi kuma ya iya maulidin ko murna ta nuna murna cewa yana murna a cikin zuciyar shi lokacin da aka samu manzon Allah ya zago, in ya haka ya yi maulidi. To sannan kuma ya samu ya ziyarci wurin inda ake tattauna abin da ya shafi manzon Allah wanda yake kusa da unguwarsu, saboda kuncin rayuwa da ake ciki, ya yi maulidi. A taƙaice dai ko murna mutum ya yi, to alhamdulillahi ya yi maulidi.